ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammaci ne mai albarka, cin Litinin 19 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 10 ga watan 4 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in. Kuma muna nan ainihin Zone 7 ne, Gwamnan Layout, garin Dutsen Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu Yunus alaihi salam, wanda muke cikin aya ta 65 zuwa ta 67. Yan uwa, idan ba su manta ba dai, wannan ayoyi mun sha karanta su sosai kuma mun tattauna a kansu. Musamman wannan aya suna lallashi ne, wato lallashi ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Ubangijinsa wanda ya sanya shi aiki. A ƙarƙashin wannan bayanai da muke yi da darussa daban-daban akan lallashin manzon Allah, wanda shike lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗa da lallashin masu da'awa waɗanda suke magadansa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sarraha ya ce malamai su ne magadan annabawa. To irin wannan duka ya game gaba ɗaya da manzo da sauran annabawa da sauran al'umma gaba ɗaya. Lallashi Allah lallashinsu yake yi saboda irin baƙanƙanin magana da takaici za su iya fuskanta a lokacin suke aikin da'awa, wanda wannan dole ya sa mun ɗan bar darasin, mun yi darussa guda biyu jere da jere, wato ainihin darasin jiya, wato 28 da kuma shekaran jiya 27, akan wata matsala ta taso a ainihin wannan ƙasa ta mai albarka, ƙasar Najeriya, shine na siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da siffar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicci shi annabi ɗin, kuma ya halicci ainihin dukkan annabawa, ya halicci dukkan mala'iku da aljanu, sannan ya turo shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin bawansa, ɗan aikensa, kuma mai bautarsa, kuma mai tsantsanta bauta a gare shi, kuma mai kira zuwa ga abauta ma Allah shi kaɗai. To sai aka zo kuma aka ɗauki wannan sifa ta Allah aka dangana ma shi manzon Allah, wanda wannan ahalu sunna ba za su yi shiru ba, sun zo su cire wannan sifa, amma kuma abun ya zama laifi, wanda yake yasa dole muka aje komai muka koma muna karatuttuka, muna bayani. Muka yi wannan bayani guda biyu, ainihin Bayanin 17 ga wata da 18 ga wata. Duk mai son ya ji ƙarin bayani sai ya ji, ya koma a wannan ainihin wannan kasuka. Sannan a bayanin mu na yau dama kulasa ce wadda za mu ci gaba da ainihin tattaunawa a kanta, ɗan takaitaccen bayanai. Daga baya sai mu kuma akan ainihin ayoyinmu mu ɗora, wanda yake insha Allahu ta'ala yau ne za mu rihe wannan tafsiri na watan Ramadan. Insha Allahu ta'ala sai Allah kai bayan Juma'a, ai bayan Ramadan, bayan sallah, insha Allah kila Juma'a ma ta farko idan alarama na nan bai yi tafiya ba, za mu fara tafsirinmu da muke Juma'a Juma'a bayan sallar Juma'a insha Allahu ta'ala. Kulasa shine, yan uwa dai duk kuna zaune muka yi wannan karatun, na haka ba sai an maku sabon hida ba. Na farko dai a sako ne zuwa ga ainihin shehunan ɗariƙu, shehunnai na ɗariƙu na Afirka gaba ɗaya. Muke isa ma sako su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, yawa, su ji tsoron Allah, su daina ha'intar al'ummar musulmi, su ji tsoron Allah, su daina ha'intar musulmi da wasu ra'ayoya waɗanda babu Allah babu manzon Allah a wajensu. Allah subhanahu wata'ala bai saukar da izini a kansu ba ko hujja a kansu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin shekara 23 da yayi yana karantarwa bai karantar da wa'annan ka'idodin ba. Shehunan sufaye, ku ji tsoron Allah, ku taƙaita akan karanta wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a cikin shekara 23. Babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda zai amfani al'ummar musulmi ko kuma zai cutar da su face manzon Allah ya koyi da shi a cikin wannan shekara 23, kuma sahabbai sun haddace, kuma tabi'ai sun rubuta, kuma yana nan a ƙasa, ba buƙatar ƙari a cikin sha'anin addini ko rage. Ku ji tsoron Allah, shehunan sufaye, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ga addini tsantsa wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar al'ummarsa a kai. Ku rabu da bidi'o'i, ku ji tsoron Allah, ku rabu da bidi'o'i, kada ku cutar da, ku riga kun cutar, sai dai kada ku ci gaba da cutarwa ne. Allah tabaraka ta'ala ya shirye da mu, ya shirye da ku. Wasiya ta biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne, ba mala'ika ba ne. Qur'ani a ƙur'anance an aiko cewa annabi ya ce shi ba mala'ika ba ne. Manzon Allah ba mala'ika ba ne, ballantana ma a ce aljani, ballantana a ce wai kuma Allah, subhanallahi. Annabi Muhammadu mutum ne, sunansa Muhammad, babansa Abdullahi, mahaifiyarsa sunanta Amina, kakansa Abdulmuttalib. Kaga mutum ne, an san shi, an san zuriyarsa, Balarabe ne ba kware ce, zuriya Annabi Isma'il, an dan Annabi Ibrahim. Kuma Qur'ani da sunna sun tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi mutum ne. Dan haka shehunan ɗari uku, ji tsoron Allah, ku daina ɗauke manzon Allah daga mutuntuka zuwa wani abu daban. In kuka yi haka ba ku taimake shi ba, kuma kun cutar da shi, sannan kuma kun haddasa ɓaraka, kamar da kun riga kun haddasa ɓaraka a cikin al'ummar musulmi. Abu na uku shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san gaibi ba. Wannan Qur'ani ya turo, Allah ya turo aya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce bai san gaibi ba, kuma annabi ya faɗa ce bai san gaibi ba. Kuma na tashi alƙiyama zai ƙara tabbatar da shaida cewa bai san gaibi ba, kuma ya isa mana saƙon cewa shi bai san gaibi ba. Kuma ranar hajji man kwana ya faɗa ce hal ballaghtu, na isar, kuma annabi ya isar, mun shaida annabi ya isar. Annabi ya san ya faɗi bai san gaibi ba, a cikin hadisi ya tabbata, ainihin a cikin Qur'ani ya tabbata annabi bai san gaibi. Don haka shehunan ɗariƙu na Afirka gaba ɗaya, ku ji tsoron Allah. Ku kun sani da gangan kuke saboda son zuciya irin na shaidan. Kai, malaman sunna sun yi gaskiya da suka ce ma ƴan bidi'a ahlul ahwa'i. Kun yi gaskiya malaman sunna, ahlul ahwa'i. Ku daina son zuciya, ku daina bin son ranku. Ku kun sani manzon Allah bai san gaibi ba, wallahi kun sani, amma kawai mugun abu ne da shaidan ya riga cusa a cikin zuciyarku don ku zo ku haddasa matsala, ku haddasa gaba tsakanin al'ummar musulmi, ku zo da saɓanin abin da yake ƙarara a cikin Alƙur'ani da a yi ta jayayya, ku dinga samun al'umma suna bin ku don ku ci a jikinsu. Abu na uku, abu na huɗu shine a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai iya amfana da kansa, Bai iya amfanar da kowa, kamar ba zai iya cutar da kansa ba, ba zai iya cutar da kowa ba. Annabi bai da arziki a hannunsa, annabi bai arzitawa, annabi bai talautawa, annabi bai kashewa, annabi bai ba da gafara, annabi bai shigawa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma yana jiran wa'innan abubuwa daga ubangijin shi Allah. Hasala ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin shekara 23 yana addu'o'in Allah ya azata shiga aljanna. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce idan mai kiran sallah yana kiran sallah to a dinga kwaikwayarsa, idan aka gama kwaikwayarsa a nema mashi wasila, a nema mashi wasila, kuma a dinga mashi salati sallallahu alaihi wa alihi. Ce in ma kai mai salati duk inda kake salatin ka zai isko mashi, kuma in kai mai salati guda 10 Allah zai maka ainihin salati 100. Kaga ya nuna manzon Allah yana da buƙatar mu karan kawo mu taimake shi da ainihin salati da ainihin addu'a ta nema mashi wasila. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nemi wannan a lokacin da shi na raye, kuma har bayan tafiyarsa yana da wannan buƙata, kuma Allah ya sarraha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake shi da shi ƙarhin mulkinsa shi Allah, kuma ya taimake shi da taimakon mumunai. Shi ko Allah bai buƙatar taimakon kowa, saboda haka manzon Allah sallallahu bai iya amfanawa, bai iya cutarwa, sai dai irin amfana wadda kai ma kana iya kai, irin wadda Allah ya yarda shi annabi ya kuma ya kira ku koyi. Annabi ya ce Allah yana cikin taimakon bawa muddin bawa na cikin taimakon ɗan uwansa. To wannan taimakon yadda annabi zai iya yi kama za ka iya kai, illa iyaka shi annabi Muhammadu akwai taimakon da yake yi wanda yake banta da shi tsakaninmu, shine taimako na isar da manzanci da karantarwa da akhlaqu da halaye da ɗabi'o'i masu kyau wanda babu wani mutum a duniya zai iya kaiwa a gare shi. Tasirin taimakonsa yana da bambanci tasirin taimakonmu. Sa'an nan kyautarsa shi annabi Muhammadu ta fi tamu. Wanzan Allah dama mutum ne mai tsananin karamci. A cikin Ramadan aka ce lokacin da mala'ika Jibril yana mai koya mai Qur'ani, imanin sana haɓaka na ƙaruwa, ya kasance yana yin kyauta fiye da ainihin iska mai bugawa. Don haka manzon Allah la yanfa'u wa la yadurru, wannan a alƙur'ani ne wanda ya ce annabi yana da wata galaba ko wani ƙarfi ko wani tasiri ga bayi a wajen arzikinsu ko talaucinsu ko kuma ainihin shiryarsu makaran kansa, ya zama ya shiryar da wani cewa ya musulunta. Duk wanda ya faɗi wannan magana ya san ƙarya yake, ya san son zuciya ne. Da manzon Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam yana da hali da ba yadda za a yi Abu Talib ya rasu ba musulmi ba, ba yadda za a yi. Kai ba magana Abu Talib ba, hatta su Abu Jahal da su Abu Lahab ba su mutuwa a arna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ufun ne rahimun ne bil mu'minina. Da haka annabi baya amfanawa bai da nassin Qur'ani, bai amfanawa bai cutawa da nassin Qur'ani. Bawan Allah ne, amfana wanda yake yi wanda yake iya wani idan yana raye. Yanzu bayan ya rasu duk wata amfanawa da za shi irin wadda ake kira mutum ya zo ya yi nan take, to annabi ba zai iya, ba zai, bai da wannan haƙƙi, Allah ya bashi wannan dama ba. Ya riga ya gama amfana wasa. Dan haka ya tambayi Qurayshawa da Fatima radiyallahu anha da ainihin gwaggwansa Safiya da sauransu, ya ce ku tambaye ni in taimake ku da dukiyata. Irin wannan kuma taimako ya yi mana umarni mu ci gaba da yin shi da ainihin al'umma. Wannan iya shine ainihin hurumin manzon Allah. Amma manzon Allah bawa ne na Allah wanda yake jiran rahama ta Allah. Har aka ce ya ce ba mai shiga aljanna da aikinsa, aka ce har da kai ya kai manzon Allah, ya ce sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da falala da rahama da gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama gashi nan zai rasuwa yake cewa Allah ka gafarta mani, ka ji kaina, ka ainihin rizkar da ni bin rafiqil a'la. Manzon Allah har lokacin zai bar duniya yana da kokon baransa na neman rahama ga Allah. To ya zaka iya ka ce annabi zai maka rahama, shi ma yana neman rahama a wurin Allah. Ya za ka ce zai mai rahama? Bawan Allah ne, bai da rahama a hannunsa, bai da gafara a hannunsa, bai da aljanna a hannunsa, bai rubuta maka zunubi, kai ma hatta addu'a naka halaka bai da wannan damar. Yana raye ballatana ma ya rasu. Don haka aka sauka da aya laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan matsayinsa kenan. Duk wanda ya ɗauke daga wannan matsayi yayi zalunci, ya kushe hunan dariƙa. Ku ji tsoron Allah, kun san wannan ita ce gaskiya, amma son zuciya da baƙin ciki da ahlus sunna ya dame ku. Kuma ɗariƙan nan taku dudu duha Kwata-kwata jaririyar ɗariƙa ce wadda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi shekaru ɗaruruwa da barin duniya sannan aka ƙirƙire ta. Saboda me za ku riƙe ta a matsayin addini? Allah ya kiyaye, ya shirya da ku, ya shirya da mu baki ɗaya. Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kabarin sauran annabawa ko kaɗan ba su kai ga Ka'aba ba, ko kaɗan ba su kai ga al'arshi ba, ko kaɗan ba su kai ga masallaci ba. Masallacinmu na nan markan ma ko kaɗan kaburburan annabawa da sauran kaburburra makabarta ce kamar sauran makabartu wanda idan an je addu'a za a yi masu. Mu kuma a nan idan mun je masallaci ibada za mu yi. Ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan kaburburra na annabawa ba su kai Ka'aba ba, ba su kai al'arshi ba, ba su kai kursiyu ba, ba su kai wani masallaci daga cikin masallatan Allah ba da suke bayan ƙasa, ko da musalla ne wanda aka sha wanda ba aure ba, to kaburran annabawa ba su kai haka ba. Waɗanda suka zo suka faɗi wannan magana, jama'a, shin kuna nuhin mutane ba sa karatu ne? An wasan wanda suka fara wannan magana, an san shekarar da suka fara magana, an san shekaru ɗaruruwa kafin su fara wannan magana, babu ta fa, babu ta, babu ta kwata-kwata. Wannan shi magana batun kabari da al'arshi, a haɗa kabarin manzon Allah da kabarin sauran annabawa a ce ya fi al'arshin Allah, wannan shi za mu yi karatu nashi na musamman, amma ne yanzu mun ɗan taɓo shi. Wannan shi ne saƙo, talhisi na saƙo zuwa ga shehunan ɗariƙa na Afirka gaba ɗaya. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah shehunan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah shehunan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwarku da Allah. Kun sanya ma Allah kishiyoyi, kun halakar da mutanenku, kun ɗora su akan mummunan turba wadda na rantse muku da Allah ba yadda za a yi ku kuɓuta a wurin Allah da wannan bakar aƙida da kuka cusa mutanenku. Kun sa gaba a tsakanin al'ummar musulmi, kun birkitar da addinin musulunci daga fuskarsa, ba kamar yadda Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi ya bashi ba. Allah ya sa, Allah ya ba da ikon, Allah ya shirye da ku, ya ƙara shirye da mu baki ɗaya. Allah rama karanta muna wannan ayoyin sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. A lallashin da ake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wala yahzunka qawluhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Ala.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Na'am.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa la yahzunka qawluhum, kada ainihin zancenka, wato zancensu ya bakanta maka rai, ya ɗauke ka baƙin ciki, ya ɗauke ka, ya hana ka aikin da ke gabanka. Innal izzata lillahi jami'a, lalle izza da ƙarfi da buwaya a wurin Allah suke baki ɗaya. Huwa sami'ul alim, shine mai ji ko masani. Ala, ku saurara, inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi, a wurin Allah ne abin da suke, waɗanda suke cikin sama duk mallaka shi ne, da waɗanda suke cikin ƙasa. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun. Allah ce huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Duba da an sha maimaita wannan ayoyi, za mu je akan gaban mu ta gaba insha Allah ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir ya muna bayani akan abin da ya shahi wannan magana.
Yace hakaza, ya ce lamma zakara Allah ta'ala atba iblis, yayin da Allah subhanahu ta'ala ya ambaci mabiyan shaidan. Kun san karatunmu mun gama bayani akan waliyan Allah da kuma waliyan shaidan, da karamomin waliyan Allah da karamomin waliyan shaidan. To da aka zo a wannan gaba, sai ainihin Ibn Kasir yake cewa lamma zakara Allah ta'ala anna atba'a iblisa masirahum ila azabi sa'ir, cewa makomasu zuwa azaba wato ta sa'ira. To zakara ba'da zalika anna alladhina kafaru, sai Allah ya ambata cewa to kafare lahum azabun shadidun, suna da ainihin azaba mai tsanani, li'annahum ata'u shaytan, domin sun bi shaytan, wa asawar rahmana, sun sa'a ma ar-rahmanu. Wa anna alladhina amanu billahi wa rusulihi, wa'ina suka yi imani da Allah da manzanninsa, Allah ya ce wa amilu salihati lahum maghfiratun, lahum maghfira, suna da gafara, lima kana minhum min dhanbin. An gane ko? Wa ajarun kabir, kuma suna da ainihin lada mai girma. Ko matsala ko wasu ayoyi ne, ina ganin mu karanta ayoyin nan ba na ci gaba ko? Ina ga mu karanta wasu ba ko? Subhanallah, ina ga mun yi tsallake ne malam alarama ko? Ina ga mun yi tsallake ne. Wannan tafsirin wannan ayan. Tayyib. Na'am. Tayyib. To, bari dai mu ci gaba da inda al-Imam Ibn Kathir din ya faɗa. Yake cewa lamma zakara ta'ala anna atba iblisa masirahum ila azabi sa'ir. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ambaci wato yan waliyan shaidan makomasu zuwa ga azaba ce ta wuta, to zakara ba'da zalika anna allazina kafaru lahum azabun shadidun. Kafirai suna azaba mai tsanani, li'annahum ata'u shaytana wa asaw rahman, domin sun bi shaidan su sa'a ma ar-rahman. Wa anna allazina amanu billahi wa rusulihi, wa suka yi imani da Allah da manzanninsa, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari, lahum maghfiratu, suna da gafara. Ai lima kana minhum min dhanb, saboda abin suka kasance suna da zunubi. Dan ba lalle ba ne a ce wai dan kana salihi baka sa'a ma Allah. A'a, abu ne mai sauƙi salihi ya sa'a ma Allah, kuma salihi ma kowane akwai sabon Allah da yake yi, sai dai ba irin sabon Allah na fasikai ba. Wato za ka ga cewa galiban saga'ir ne, wato ƙananan zunubai, sai Allah ya gafarta musu. Wa ajarun kabir, da lada mai girma, alama amiluhu min khair. ثم قال أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنة، يعني الكفار والفجار يعملون أعمالا سيئة وهم في ذلك يعتقدون ويحسون أنهم يحسنون صنعا. Mun riga mun karanta wannan. Afaman kana hakaza qad adallahu Allah, ya ce alaka fihi hila la hilata, fa inna la yadullu man yasha'u wa yahdi man yasha'u bi qadarihi kana zalika. To shikenan, yau za mu tashi insha Allah ta'ala akan magana izza, akan izza. Dan aya da muka karanta a can shine faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a. Wannan kalmar izza, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa kada abin ya dame shi, to sai Allah ya zo da lafazi na izza, wato yayi kwabarin ɗin duk wani baƙin cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama zai iya shiga ko ma yake ciki, to ya tuna da izza ta Allah. Shi yasa duk wani mai da'awa da yake damuwa da maganganu na mulhidai, ‘yan babu Allah, Da maganganu na karkatattu waɗanda su kuma sun sa'a mu sunna Allah, sun sa'a sunnan manzon Allah, da masu mummunan aƙidoji iri-iri. To duk abin da yake damuwa ya tuna da izza ta Allah, kuma kada ya saki hanyar shi, kada ya saki hanyar shi, domin izza tana nan ta Allah ce. Kuma kada ya tsammanin cewa da'awarsa ba ta da tasiri. A'a, izza tana nan a wurin Allah. Yana da'awa ne a ƙarƙashin umarnin mai izza. Kuma izza rabi da rabi, a'a, ba irin izzan mutum ba, izzan rabi da rabi. Mutum da yake da izza amma rabi da rabi, ba izza kamila ba. Wanda yake da izza kamila shine Allah Tabaraka wa ta'ala, shi da izza kamila, baya neman taimakon kowa, kuma ba wanda zai iya tariyar shi, kuma ba wanda ma zai iya tambayan me yasa yayi kaza. Sai dai ya ban mutum ya yi ta shegantaka shi, in saɓon Allah yake ya ta yi, in ma kashe-kashe zai yi ya yi, in ma fasikanci zai yi, yana kallonsa ya bashi da zai kama shi. Idan ya kama shi ba magana kucewa kuma. Da haka wannan kalma da ta biyo baya, innal izzata lillahi jami'a, to babu shakka ƙarin kwantar da hankali ne ga masu da'awa. Da haka ya ku masu da'awa na Ahlus Sunna, bayan godiya da zai maku na tafiya ku da kuka yi Bauchi, irin su a Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano, irin su a Sheikh Musa Lukuwa, irin su a Sheikh Murtala Bello Asada, da irin su a Sheikh Musa Asadu Sunna, da irin su a Sheikh Alkanawi, da sauran malamai da suka tattara, waɗanda ba wasu ba a taɓa ma sanin su ba, amma suka kai kansu Bauchi dan gadi, saboda gadi, gadin aƙida ta musulunci, gadin tauhidi. Mu ne muku godiya ko mu ne muku addu'a ta alkhairi. Kun wakilce mu, kun wakilce mu. Yawa, Ubangiji Allah ya muku kyakkyawan sakamako, ya rubuta muku lada kowace taƙa da kuka yi, duk wani lumfashin da kuka yi, zuwan ku da dawowar ku, duk wata kyabtawa ta ido, duk wata kalmar da kuka yi, Allah tabaraka ta'ala ya baku lada linkin balinkin adadin waɗannan ayyukan da kuka yi. Kuma mu ma Allah ya samu a cikin lada. Mu ma muna daga nan Abuja muna sakin namu mizayil zuwa ainihin zaurukan da ɗariƙun sufaye na Afirka gaba ɗaya. Kuma mun san da yadda Allah tabaraka ta'ala, tunda mun faɗi magana daga zuciyarmu ne, in Allah da sai ya shiga zuciyar sufaye. To muna yi muku godiya. To saƙon da nake son in aika muku anan shine, ku malaman sunna ku ƙara jin kwanciyar hankali. Innal izzata lillahi jami'a. Kuna ƙarƙashin da'awa, ƙarƙashin wanda yake da izza, kuma wanda ya sa ku a matsayin ku na magada annabawa, magada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda aka lallasa akan wannan ayar. Ku ci gaba, kada bakin ciki ya hana ku da'awa. Mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba. Suna kawo hari muna tarewa, mu ma muna kai hari, hare-hare na ayoyin Qur'ani da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi akan fahimta magabata. Allah ya ƙara haɗa kan Ahlus Sunna. Izza da Allah ya magana akan wannan magana, kalmar izza ta kasu daban-daban. Akwai izza daban-daban ƙwarai. Na farko akwai izza mahamuda, izza wadda take ainihin wadda ake ta yabo. Akwai izza ta yabo. Na biyu akwai izza abun zargi. Yawa, akwai izza abun zargi. Na uku akwai ainihin wato waɗanda suke kwata-kwata ma ba su da muhalli ga li'irabi akan abin da ya shafi izza. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu gare su. Akwai izza ta yabo. Izza ta yabo wadda ainihin Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani ko kuma cikin sunnar Annabi Muhammadu, ita ce muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara dawwamar da mu a kanta. Wadda ita dai farko izza ɗin siffa Allah ce, gatan ta bayyana, innal izzata lillahi jami'an. Kai mal Allah ba sai karanta mana ayan dan mu sake munasaba a kanta.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا.
Huwa sami'u.
هو السميع العليم.
Allah ya ce wala yahzunka qawluhum, kada magana su ta ainihin dame ka. Innal izzata lillahi jami'a, izza a wurin Allah take gaba ɗaya. Huwa sami'ul alim, shine mai ji kuma ainihin masani. To tunda Allah da izza tana hannunsa kuma shine mai izza gaba ɗaya, To ku masu da'awa ƙarƙashinsa, ku ci gaba da wannan da'awa a ƙarƙashin wannan izza ɗin, babu gudu babu ja da baya. Babu gudu babu ja da baya. Ku je ku yi mashi magana wannan mai wannan aikin da Allah mun riga mun masa magana tuntuni. Zagaya za ka yi baya ka je ka same shi. Izza tana nan a wurin Allah kuma tana nan akan masu da'awa. Na farko, izza wadda ake yabo. Allah ya ce ta zo a cikin Suratu An-Nisa aya ta 139, allazina yattakhidhuna al-kafirina.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون عندهم العزة فإن أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Izzata. Allah ya ce allazina yattakhidhuna al-kafirina awliya, wanda suke riƙon kafirai a matsayin waliyai, su ne majibintarsu, min dunil mu'mina, kuma bayan mu'minai. Shin ayyabtaguna indahumul izza? Shin suna neman girma ne a gare su da izza da buwaya? To fa inna izzata lillahi jami'a. Izza tana wurin Allah gaba ɗaya. Wannan izza ce mahamuda, izza ta Allah. Su kuma waɗancan suke neman izza ba wurin da ya dace ba, to kuma ita wani ana kiranta izza mazmuma, izza abun zargi. A cikin Suratu Al-Ma'ida Allah ya bayani akan izza, aya ta 54, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Na'am. Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun ɗaukan imani. Ina don Allah Hausa yake, ina Hausa yake da Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun ɗaukan imani, man yartadda minkum an dinihi, wanda duk ya dirda daga cikinku daga addininsa, fa sawfa yati Allahu biqaumin, lalle Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum, wanda yana son su shi Allah ɗin, wa yuhibbunahu, su kuma suna son shi, azillatin alal mu'minin, masu ƙanƙan da kai ga mumunai, a izzatin alal kafirin, masu ainihin izza akan kafirai, yujahiduna, suna jihadi, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalma Allah, wala yakhafuna laumata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wancanan ka falala Allah ne, shi Allah ɗin yana bashe shi ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mayalwaci ne kuma masani. A nan Allah ya faɗi izza, Allah ya faɗi izza, a izzatin Allah kafirina. Wannan izza ce mahamuda. Dole ya zama kana da izza, dole ya zama musulmi suna da izza. A cikin Suratu Fatir Allah ya faɗi maganar izza, aya ta 10, man kana yuridul izzata.
من كان يريد العزة فإن من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Falillahi al'izzatu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa man kana yuridu al-izzata, duk wanda yake neman buwaya da izza, to fa ina falillahi al-izzatu jami'an, izza tana wurin Allah gaba ɗaya. To kaga wannan izza ce mahmuda. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, zuwa ga Allah kalmomi masu kyau suke ɗagawa zuwa gare shi. Wal amalu salihu yarfa'u, yake ɗaga ainihin wato aiki na ƙwarai. Wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadidun wa makaru ulaika huwa yabur. A cikin suratul Safat aya ta 180 Allah ya bayani akan izza. Subhana rabbika.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa subhana, tsarki ya tabbata, rabbika, ga ubangijinka, rabbil izzati, ubangijin izza, ma'abuci izza, amma yasifun, ga abin da suke siffantawa. A cikin suratul Munafiqun an yi bayani akan izza. Yaquluna la in raja'na.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Yaqulu, suna cewa la in raja'na ila al-madina, idan muka koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu, da lalle mafi girman izza zai fitar da daga ita Madina al-azalla, mafi kaskanci. To wannan izza ce mazamuma, dan munafukai ne suke wannan magana din, Yahudawa. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minin, izza tana wurin Allah da manzansa da mu'minai, walakin al-munafiqin la ya'lamun, munafiqai ba sa sanin hakan ga. Wanda yana nuna mana izza sifa ce daga cikin sifofin Allah, sannan izza sifa ce daga cikin sifofin da Allah ya ba mu'minai, sannan izza akwai ma mara kyau wadda ainihin maƙiya Allah suka ɗauka suka ɗora ma kansu, amma da ƙashi ba ta haihuwa masu ɗa mai ido. Al-Imam Bukhari a cikin Sahihul littafi sai ce حدثني محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن إسماعيل واتو ابن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر. Yace ba mu gusance ba, ba mu gushe ba, muna masu izza, muna masu daraja, muna masu kima, muna masu kadari tun radda Umar ya musulunta. To abin da ake so kenan, al'umma su zama, al'umma musulmi su zama suna da izza, suna da mutunci, suna da karama, suna da karama. Kuma babu abin da zai riƙe karama da mutunci na musulunci sai bin musuluncin. Amma da zaran aka waye gari wuri guda kuke shan giya tare da ainihin mashaya giya, wuri guda kuke zina, matansu ma kuke kama kuna zina da su da 'ya'yansu, ba magana izza. Wuri guda kuke zauna kuna ciwa cin hanci da rashawa da ƙarya da magudi da zalunci, ba za a yi ku izza. Dole ya zama kuna da bambanci idan an gan ku a daina barna, kamar yadda muka yi bayani akan ainihin ta'arifin waliyan Allah, aka ce su ne waɗanda idan aka gan su a tuna Allah. A cikin Sahihu al-Imam Muslim ma an yi bayani akan izza, ce hadathana Abdul ibn Hamidin Humaydin qala hadathana Yunus ibn Muhammad qala hadathana Shaybanu an Qatada hadathana Anas ibn Malik anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, annabi ya ce la tazalu jahannamu, jahannamu ba za ta gushe ba, ta tana cewa hal min mazid, shin akwai ƙari, hatta yada fiha rabbul izza, har ubangijin izza, rabbul izza. Kaga nan yanzu izza ta zama halitta ta Allah, wato izza sifar Allah, izza halitta Allah, izza sifar mutane masu na ƙwarai. Rabbul izza, ubangijin izza, sai ya aza diddigensa a ciki, wato tabaraka wa ta'ala qadamu fataqulu qat qat wa izzatika, ya isa, ya isa, ya kai, wato ina rantsuwa da izzaka. Wa yuzwa ba'daha ila ba'din, sai ainihin sashin jahannama ya taso da sashi sai ya naɗe, Sai ya ruhe kif. To daga lokacin shikenan, duk wanda yake ciki ba magana fita, an riga an kulle. Allah ya kare mu. Haka al-Imam Muslim shi ma ya faɗi magana izza a cikin wannan hadisi. Ga hadisi na gaba ce haddathana Muhammad bin Abdullahi wato Ar-Ruzzi, ya ce haddathana Abdul Wahhabi wato bunu Ata fi qawli azza wa jalla, ya ce yawma naqulu jahannama hal anta wa taqulu hal min mazid. Fa akhbarana, ya ce an Sa'idin an Qatadata an Anas ibn Malik an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala la tazalu jahannamu yulqa fiha, jahannama ba za ta gushe ba ana jefa mata, wata qulu hal min mazid, tana cewa shan akwai ƙari, hatta yada'a rabbul izzati fiha qadamahu, har Ubangiji ya dora diddigensa a ciki, fayanzawi ba'daha ila ba'd, sai sashen sa ya takuro, ya matse, ya ainihin haɗe da sashe, ila ba'd, wata qulu qat qat bi izzatika wa karamika, na rantse da izzarka da ainihin karamcinka. Wala yazalu fil jannati fadlun, kuma ba zai gushe ba a cikin aljanna akwai saura fili ba mai shi, hatta yun shi'a Allahu laha khalqan, har Allah ya halitta wasu halittu sai ya cika wurin, fa yaskinahum fadl janna, ya ainihin zauna da su a sauran wuraren suka rage a cikin aljanna inda suke empty. Ya nuna izza sifa ce daga cikin sifofin Allah, kuma ya halatta a yi rantsuwa da ita izza Allah a matsayin sifar Allah. قال الإمام البخاري حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس بن محمد البغدادي قال حدثنا شيبان عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا قال يا نبي الله كيف يحشر الكفار، يا za a tayar da alkafir kai ala wajhihi? Qala alaysa allazi amshahu ala rijlaini, wanda ya tafiya da shi akan ƙafafuwa guda biyu fi duniya a duniya, ƙadiran ba mai iko ba ne ala an yumshiyahu akan ya tafiyar da shi ala wajhihi akan huskarsa yawmul qiyamah, tashal qiyama. Qala Qatadatu bala wa izzati rabbina, na rance haka ne, na rance da izza Ubangijinmu. قال الإمام البخاري حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس قال قال عبد الله ما زلنا أعزة، بمغشي بمنا da izzanmu منذ أسلم عمر. Wannan su ne bayani akan izza. To jama'a, me izza? Shine daraja da kima. Sheikh Jafar Mahmudu Adam, Allah ya ji kansa, ya ce sun kai ga lokacin suna ɓoyewa a Makka da Madina a Saudiya, ba su cewa su 'yan Najeriya ne, saboda irin walakanci da zubewar mutunci da ya same su. Saboda zubewar mutunci da ya same su. Me yasa mutuncin shi ya zube? Saboda shugabanninsu ana ganin ba su da mutunci, 'yancin hanci da rashawa ne. Hulɗa ta haɗa su da ainihin shugabannin Saudiya, sun zubar da mutuncinsu. Sannan an kwashi talakawanmu an je da sunan su yi aiki, an zubar da su, babu abin suke su mata sai zinace-zinace, su kuma mazan lewaɗi ake da su, sai kuma ayyukan baƙar wahala, sai kuma sace-sace suke ana kama su. Har wani Balarabe ya yi alfahari wa wani ainihin ɗan Najeriya, ya ce ɗan Najeriya, ya ce matan Najeriya idan yana son ya kwanta da duk wata mata da yake son ya kwanta a nan shagon zai iya kwantawa da ita. Aka kawo kisa mara daɗi akan cewa da an ba ta 'yan riyal kaza za ta ba da kanta. Kaga nan mu ta zube. Cin hanci da rashawa ya sa izzan 'yan Najeriya ta zube. Da an ce wani ɗan Najeriya da shine an ga wani mutumin banza, duk mutuncinka an ga an ɗauke ka a matsayin mutumin banza. Zuwa na biyu a Saudi Arabia sai an tare ni a airport, tare ni za a yi a airport. Ni dai ban ɗauki komi ba, dama in na tashi zuwa Saudiya ba zuwa da wasu kaya, bai wuce kaya biyu uku ba haka nake ɗan sa a cikin mala, kuma jakata kawai zan ɗauka yadda ka san kowa na ɗauka jikar shi ba komai. Saboda haka ba tunda na san idan na dawo zan ɗan sau kaya, ba buƙata kuma in niƙi kaya in je da su. Amma haka za a zo a tsare ni airport, sai an sani a cikin wani mashin Hatta ainihin ɓargona sai ya ɗauki hoton shi. Ɓargo wannan sai ya ɗauki hoton shi. An yi ma haka so biyu. Na ce menene? Suka ce babu komai. Saboda su ba kamar 'yan sandan Najeriya ba ne da za su ce maka kaza kaza kaza. A babu komai, ba komai. Gashi an danna komi nawa duka, tamfirin ɗina da komi da faso ina, amma sai su tsare ni, sai an yi wannan binciken kwakwaf, sannan da ƙarshe su bani hankuri in wuce. Wannan zuwa Saudiya da na yi, wannan shine na ƙarshe da muka je suka tsare ni. Duk mutane suka zo suka yi ta wucewa, suka yi ta wucewa, suka yi ta wucewa, sannan sai suka tara suka tsare ni. Sai na kuma ina fassara musu. Mutane da yawa ba su iya Larabci ba, su kuma can ba su iya Turanci ba. Saboda haka ni ne na kuma ina fassara musu abin da 'yan Najeriya suke faɗa da sauransu, da ma wasu 'yan wasu ƙasashen waɗanda ban ma san ko 'yan ina ba ne. Na yi musu aiki sosai, ya kamata su biya ni aiki na. Daga baya suka je suka samu wannan, a wannan karan ba su sa ni injin ba, amma sun sa wani. Daga ƙarshe kawai dai suka dai kawai suka salame na wuce, saboda ba mu da mutunci, sun ba su ɗauki kowa da mutunci ba ɗan Najeriya. Me yasa mutuncin mu ya zube? Saboda Najeriya muke, mu 'yan Najeriya ne. An tamiya ai da an Najeri, shikenan sai a tsaya ita binciken ka. Kila ka zo da ƙwaya, ka zo da taba hoda. Kila yanzu wani ne ake nema mai irin kamannuna da gemen shi da wando nisfu saƙi da kaza da kaza da kaza, yana da laifi, ɗan Najeriya ne. Shi yasa da an gani bari a yi binciken ko shi ne, sai a sani cikin injin, injin ya ta karatu na ɗaya bayan ɗaya. Ba mu da mutunci. Shi yasa kaka ga idan ina magana akan sha'anin tsaronmu na jihar Zamfara, kuke jin nake saba mutane da yawa akai, saboda mutuncin mu a Zamfara ya zube. Da an ce kai ɗan Zamfara ne, yanzu ka zama ɓarawo. A gabana fa aka ce mana mu ɓarayi ne. A gabana aka ce mu ɓarayi ne, ku Zamfara fa ɓarayi ne. Kuma wannan wanda yake magana kuma sarki ne ma, sarki ne yake magana, mu Zamfara ɓarayi ne. Sarki ne yake ma magana cewa mu Zamfara ɓarayi ne. Kaga mutuncin mu yayi mi ya zube, saboda ainihin Sokoto mu muka marmasa masa sata, fashi da makami. Kebbi mu muka farmasa masu fashi da makami, fashi da makami. Naija mu muka marmasa masu fashi da makami. Kaduna mu muka marmasa masu fashi da makami. Katsina mu muka marmasa masu fashi da makami. Kano mu muka yan masu. Abuja mu muka yan masu. Saboda haka mutuncin Zamfara ya zube. Yanzu muna neman gwamna wanda Allah zai taimake mu ya zama sanadiyar dawowar mutuncinmu, saboda an gyara al'amuran, da al'amuran sun gyaru, shikenan mutunci ya sake dawowa. Lokacin bare bari, mutuncin bare bari gaba ɗaya ya mutu, ya zube gaba ɗaya. Sai da aka waye gari babbar bare ma idan an ka aka ce kai ɗan Borno, sai ya ce shi ba ɗan Borno ba ne. Amma da yake ga bakin yadda yake, za mu gano ɗan Borno ne ko ya ɓoye. Amma muna gano ɗan Borno ne saboda haƙoransu ma ai da ba suke so 'yan Borno. Sai da mutuncin bare bari gaba ɗaya ya zube. Saboda me? Saboda Boko Haram. Wanda bai ji bai gani ba abin ya.